Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare a wannan tasha tamu ta Africa TV 3. Shiri ne da muka sani cewa muna ɗauko ɗaya daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu don mu tattauna a kan shi, don mu san girman abin, mu san kuma yadda za mu guje wa wannan abin. To yau ma insha Allahu mun ɗauko ɗaya daga cikin abubuwan da wasu zunubai, ɗaya daga cikin zunubai da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu, sannan kuma ga girman zunubin wanda yana gadarwa da mutum ƙasƙanci ko da a cikin al'umma ne, yana gadarwa da mutum rashin yarda, ma'ana duk wanda ya gan shi ba zai yarda da shi ba saboda wannan zunubi. Menene wannan zunubi? Shine sata. A lokacin da mutum ya zanto hannun shi bai zama guri ɗaya, kayan wani nashi ne, to lallai fa ya ɗora wa kanshi ƙasƙanci a koyaushe, domin zai iya faɗawa wurin da za a wulaƙanta shi, wanda bai kai ya dungure masa kai ba ya dungure masa kai, wanda bai kai ya zage shi ba ya zage shi, wanda bai kai ya yi masa magana ba ma ya masa kai magana, saboda me? Ya riga ya zakke wa wani zunubin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane shi da shi. Tunda bai ji kunyar Allah subhanahu wa ta'ala ba, shi ma haka Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya masa ƙasƙanci, waɗanda ba su kai shi ba su zo suna wulaƙanta shi, saboda me? Saboda abin da ya jawo kansa na aikata wannan zunubi na sata. Bayan nan kuma ga narkon azaba, ga kuma haddi tun a gidan duniya, domin Allah maɗaukin sarki yake faɗa, wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Mai sata namiji da wacce take sata ta mace, idan har suka yi sata aka kama su, aka gwada nisabin su ya kai daidai a yanke musu hannu, to Allah ya ce faqata'u aydiyahuma, a yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka yi, nakalan min Allah, hukunci ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce yau wane an yanke masa hannu, duk inda aka gan shi fa kamar baje ne, kamar wata alama ce wane ya yi sata. A ganka da yankakken hannu, wane ya yi sata. Taib, wannan shine hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ka koma kuma ka kalli abin a gefen mutane a yanzu, ko da ba a yin misali a ƙasashenmu na Hausa, ba a yin shari'ar musulunci da za a ce har an kama ɓarawo an yanke masa hukunci, amma idan ka kalli abin da kyau, ran da ka ji an ce wane an kama shi ɓarawo ne, to ƙasƙancin da zai samu, duk da ba a masa haddi ba, amma ƙasƙancin da zai samu a cikin al'umma ba kamar yadda da yake salum alum ba. Domin wanda bai kai ya masa magana ba zai masa magana, wanda bai kai ya hantare shi ba zai hantare shi, wanda bai kai ya dungure masa kai ba zai dungure masa kai, saboda kuma ba yadda ya iya, saboda me? Ya yi kawo wani abin da ainihin ya saɓa wa mutuntakar ɗan adam, ya saɓa wa mutuntakar ɗan adam. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana cewa zaman lafiya shine kowa ya riƙe nashi, kowa ya riƙe nashi. Duk wanda ya ɗauki abin wani ba nashi ba, to lalle ga irin hukuncin da za a masa matukan ya kai nisabin yadda za a yi masa wannan. In bai kai ma kuma, shi ma ba wai za a ƙyale shi ba, alƙali zai kalle shi ko kuma shugaba zai kalle shi ya yi masa ainihin ta'aziri, jan kunne da ya dace da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'ana Allahu sariq, Allah ya la'anci ainihin ɓarawo, ya la'anci mai sata. Me yasa? Alladhi yasriqu baydatan, wanda zai je ya saci wani abu ƙarami, zai saci ƙwai. Wasu malaman suna nuna ƙwai ne kamar na hadid, na ƙarfe, girman ƙwai, curin wannan kaman ƙwai, ya je ya saci wannan, wanda a sanadiyan wannan ɗin za a je a yanke masa hannu, a yanke masa hannu.
Ko ya je ya saci igiya, a sanadiyar haka duk a yanke masa hannu. Kaga abu ne wanda yake tafi jiddan, bai da kima, amma kuma sanadiyar shi an je an yanke masa hannu. To wannan la'anta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kawai yana gwada mana cewa shi'umshin sata ba ƙarami ba ne, ga fushin Allah, ga fushin jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyashe mu, Allah ka sa mu iya zuciyarmu, Allah ka ba mu ikon wadatuwa da iya abin da ka ba mu na arziki, kar mu kalli na wani balle ma har mu kai ga ɗauka. Za mu tsaya a nan gurin insha Allahu, sai kuma shirinmu na gaba za mu sake saduwa, za mu sake kawo sabon shiri insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.